أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki wanda ya kamu wannan lokaci don ci gaba da wannan darasi namu mai albarka, wato daga cikin matsaloli na matasa, daga cikin littafin babban malamin nan namu, Allah masa rahama, a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, mai suna Min Mushkilati Shabab, wanda malam ya kawo matsaloli masu girma na matasa, kuma ya kawo hanyoyi na magance wannan wato matsaloli ta hanyar fahimtar Alkur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma yadda matasa yanzu suka zamanto abin hatsari, yadda tunaninsu yake da kuma ainihin muyul ɗinsu inda suka karkata, hanya ce da take la tubashshir bil khair, ba ta bishara ga alheri. Musamman za ga matasa yan sara suka, shaye-shaye, zinace-zinace da sauransu. To malam ya kawo hanyoyi da za a bi wurin magance matsalolin. Yakan kawo matsala sannan kuma ya kawo hanyar da za a magance ta. A darasinmu na ƙarshe, wato halkar da ta gabata, muna kan ƙarasa bayani akan hanyar matsala da take cikin matasa na ganin cewa wai addinin musulunci yana tauye 'yancin ɗan adam, yana tauye hurriya, freedom na abar mutane su yi abin da suke so. Wanda kuma mun yi bayani, su kansu waɗanda suke cewa musulunci ɗin nan yana da takurawa, za ka samu lisanin hal ɗinsu ƙarya suke yi, domin ai suna da ƙasashe, suna da gwamnatoci. Yanzu a ce gwamnatin Turai ba ta da dokoki ne? Tana da shi. Hatta in ka duba littafin kundin mulkinsu akwai kisa, in kai kisa a kashe ka. Akwai haƙuƙuwa na mallaka, ba za ka je kawai daji ka yanki wuri ka ce gidanka ba ne a Turai. Dole za a ce ka bi ƙa'idoji da abin nan. Saboda haka a ce wai musulunci yana takurawa abin nan, kai ya zamanto ma addinin musulunci ba shi da wani dokoki din, shine ma tawaya a gare shi. Kuma malam ya yi bayani cewa shi musulunci shine addinin ma da ya fi kowanne bai wa ɗan adam 'yancinsa, tun daga asalinsa ma da aka ce maka la ikraha fid din, ɗungurungun addinin kansa babu dole a ciki, ballantana abin da yake cikinsa. Saboda haka akwai duk abin da kuma an ce kakkai, zaka ga in ka nutsu za ga cewa akwai 'yancin ɗan adam a cikinsa da yasa aka ce kakkai. Mun yi bayani akan zina da Allah ya ce kar ka yi zina. Wani yana ganin a ce kai yayi zinan nan takura ne. To amma aka ce an buɗe zinan nan da zai je zai yi da yar wani ne, ko matar wani, ko kanwan wani, ko kuma babar wani. To kenan shi ma in wani zai aka ba da yancin zina, kenan wanda zai yi shi ma zai iya yi da yarsa ko matarsa, kuma mutum ɗan adam ba zai so haka ba. To malam ya yi bayani a ƙarshe cikin abin da ya rage ba mu yi magana ba a can, hatta abin da za mu ci, Allah maɗaukin sarki ya halatta mana komai, amma ya ce kada ku yi wato almubazzaranci cikin abin da aka baku na ci. Sannan Allah maɗaukin sarki ya sauka mana da tufafi, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul A'raf, shi ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warishan wa libasu taqwa zalika khair. Kaga duk wannan yanci ne na ɗan adam. Tufafi mutum zai sa irin tufafin da yake so, matuƙar ba zai zamanto ya cutar da kansa ba ko ya cutar da wani. Sannan akwai irin wato ainihin abubuwa na jin daɗi da Allah ya halatta mu, inda Allah ya ce qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Kaga babu aya ma da ta nuna ainihin yancin ɗan adam irin wannan ayar da Allah yake cewa wai shin wanda suke haramta wa kansu jin wani daɗi na rayuwa, waye ne ya haramta wato ainihin jin daɗi da ado Da Allah maɗaukin sarki ya halatta wa bayinsa da kuma daɗaɗen abubuwa na ci. To ka sani cewa fa shi wannan abu na daɗi da kuma abin da yake na wato morewa, Allah maɗaukin sarki ya sanya shi ga wanda suka yi imani ne, sannan kuma ga kowa, amma kuma ranar tashin kiyama ta takaita ne ga masu imani da Allah maɗaukin sarki. Saboda haka musulunci ya baka hurriya ka ci komai. In ka lura hatta ta ɓangaren abubuwan ci, za ka samu abubuwan da aka halatta sun fi wanda aka haramta yawa. Da Allah ya ce za ka ci dabbobi, ga sunan, ga zakara, ga kaji, ga shanu, ga sauransu, ga sunan da yawa, amma sai aka zaɓi ɗaya aka ciki, sai aka ce kada ka ci alade, kada ka ci kuma mushe. To in ka comparing sai ka ga abin da aka ce ka cin shine kusan kashi 80 ko 90 bisa ɗari. 10 ne aka ce kar ka ci. Kuma shi ma da aka ce kar ka cin, ba wai an takurewa ɗan adam ba ne, akwai damuwoyi da za su cutar da ɗan adam sakamakon in ya ci wannan ɗin. Wannan yana nuna wato hudud na Allah maɗaukin, dokoki na Allah maɗaukin sarki. Haka ɓangaren mata da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah maɗaukin sarki ta ɓangaren mata ya halatta mana mu auri mata biyu, uku, huɗu. Za ka yi auren mata huɗu, amma sai haramta maka zina. Kaga a nan wurin da aka baka daman auren mata huɗu, dan an baka hurriya ne a nan. Amma kuma da aka ce kakka tara da matar da ba taka ɗin nan ba guda hudun nan, wani zai ce ai an takura ne, an ce a rufe gidajen karuwai. To idan ka lura kamar bayanin da muka yi a farkon halkan nan, duk wanda zaka je ya kwanta da ita ba matan nan naka ba, za ga yar wani ce, uwar wani ce, kanwar wani ce, yayar wata ce, wanda kai in naka aka yi da su ba za ka ji daɗi ba. Kaga kenan wannan ya nuna ba wai maganan cewa musulunci yana takurawa hurriyar mutane ba ne, a'a. Sannan hanyar kuma nema dukiya, shi ma Allah maɗaukin sarki ya halatta maka duk wani irin kasuwanci an halatta maka, amma sai aka ce kakka yi riba. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ta ɓangaren kasuwanci ma za ga kasuwanci gashi nan iri-iri. Ka yi kasuwanci, ka yi fashi, ka yi abin nan su, ka je kasuwa ka sayar da dabbobi, ka sayar da kifi. Kasuwanci gashi nan burjik, duk musulunci ya ce ka, amma sai ce kakka yi riba. In ka duba abin da aka ce ka yin shine kusan kashi 95, abin da aka ce kakka yi bai wuce kashi 5 ba. Kuma za ka ga cewa maslahar ta dawo kanka ne, ba rashin hurriya ba ne. Saboda haka wannan da suke da'awar cewa musulunci wato ya haramta wato abin da ya kamata a bari ɗan adam ya more, wannan duk ƙarya ne. Duk babin da ka je musulunci ɗin ya haramta, za ka samu abin da aka haramta ɗin kaɗan ne. Misali lokaci, hatta ranar juma'a da aka ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis salati al juma'a ila min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', da ƙarshe sai Allah ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Kaga ta ɓangaren lokaci kenan nan. Lokacin ka kana da daman kai abin da kaga dama na kasuwancinka, na rayuwarka, na tafiye-tafiyenka, amma sai aka ce idan aka kira sallar juma'a ka bar komai ka zo ka yi sallah. Dududu sallar juma'a minti ne duka duka a ce da alwalarka da zuwa masallacinka bai wuce awa ɗaya ba. To awa 24 an ce maka ka yi awa ɗaya, aka takura ka anan. Sallar azahar minti 5, sallar sai ga awa 24 duka duka abin da aka buƙata a wurinka bai wuce awa ɗaya ba. To a nan ne sai su ce an takura wa ɗan adam. A wannan ba hurriya ce ta ɗan adam ba, an takura wa rayuwar mutum da sauran irin waɗannan abubuwa. Saboda haka a nan babin muke jan hankalin matasa su gane irin waɗannan da'awar da suke gani turawa suna yi da irin shafuka na sada zumunta yanzu da wato website website, zaurika zaurika a cikin intanet. Za a ga yanzu akwai wanda suna nan kullum ƙoƙari suke yi su ainihin wato caki musulunci, su soki musulunci, su ɓata musulunci, su nuna cewa abubuwan da duk ake a cikin musulunci tauye haƙƙin ɗan adam ne. Wanda hakikanin al'amari su kansu sun san cewa ba gaskiya ba ne. Domin idan ka duba ƙasashen su za ga ba haka ba ne, su wasu a dokokinsu. To shi ko musulunci shine mai adalci, shine addinin 'yanci, shine addinin da ya dace mutane su tsaya su nutsu su riƙe shi a matsayin addini. Kuma matasa yanzu wannan fikirar da muke magana da malam yayi magana a kanta yanzu tana nan tana yawo a cikin matashi. Da zaran ka zaunar da yarinya, musamman 'yan mata, ka zo ka ce mata kinga haramun ne a ga gashinki, haramun ne ki sa turare, Ki fita waje, haramun ne ki sa hijabi ya lele wanda za a hango ciki. Ce kai malam, ku komai haram haram, komai haram haram. Wanda idan da za ka zaunar da ita ka nuna mata, kin ga hijabin nan, idan kika rufe tsiraicin jikinki zai kare ki daga mutanen banza, idan kika rufe tsiraicin jikinki zai kare ki daga kaza, sai ke ga baki ɗaya wa'annan maslahar a ƙarshe kanki za ta dawo. Haka matashi idan ka gan shi ka ce mishi, wane, ka ajiye gemu, domin musulunci ya sanya ajiye gemu addini ne. Ya ce a komai yaran mutum na matashi na kaza kaza, ba zan bar abin nan ba. Da malamai suna ta wa'azi, ana ta wa'azi a ɗage wando, kada a bari wando ya wuce idon sawu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, Allah ya haramta a ajiye gemu. Muna ta wa'azi, malamai na ta wa'azi tun muna yara, matasa sun ƙi. Amma yanzu abin mamaki, sai ni da farko ban san me yake faruwa ba, ina ga matasa suna ta barin gemu, sai ga har kashe kuɗi ake yi. In ka je wurin mai aski sai ga ana shafa mai, ana sa gemun yayi yawa. Na ce me yake faruwa ne? Ce ai wani bature ne, wani ana kiran shi Goti a Amurka, mawaƙi ne ya ajiye gemu, shikenan duk matasa yanzu zaka ga so. Saboda haka yanzu wa'azin ma gemu kusan malamai sun daina yi sosai, saboda kowa yana barin gemu yanzu. To haka wandan shi ma an yi wasu kaya masu tsada, kamfanoni manya-manya yanzu na suit na duniya yanzu sun mafi yawa sun yi ittifaki cewa a ɗan ɗage iya idan sawu ne ake. Saboda za ga suit masu tsada yanzu kamfanoni designers za ga an je sai ga an ɗan ɗage, baya sauka jikin takalmi yanzu, iya daidai idan sawu yake tsaya. Yanzu duk matasa yanzu suna ta yi, ba dan addini ya ce ai ba, dan wani bature ne ya yi. To in ka ajiye gemu ba dan tunanin cewa akwai lada ba, musulunci ne ya kai, dan kawai ado ne, wallahi baka da lada, ka ajiye gemun banza. Amma idan ka ajiye shi ne da manufa, ka ajiye shi ne da wayewa ta musulunci da kuma hadisai da suka yi umarni, to kana da lada. Saboda haka yan uwana matasa, irin wayannan abubuwa mun tsawaita ne kusan halka biyu muna magana akan abin da ya shafi yancin dan adam, domin ana rusa tunanin mutane cewa musulunci addini ne na takurawa, addini ne na matsawa. Ya ce mace ta sa hijabi, ta zauna a cikin gida, ta yi me, ta yi me, wanda zamanta ma a cikin gida mace shine yafi alheri, domin Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Zaman mace a gida sun ɗauka zaman banza ne. Hiya tasna'ur rijal. Zaman mace a cikin gida ita ce take shiryo mazaje su fito waje su yi amfani. Amma idan ya zamanto mace ta fita, to an haifi yara biyar shida, ta tafi yawonta, waye zai fitar da irin mutanen da al'umma suke so? Kaga ashe aikin da mace take a gida ma kusan ya fi na namiji da ya fita waje yake yawo din. Saboda haka maganar hurriya tana da faɗin gaske. Wannan insha Allah idan mun gama wayannan iskalat da malam ya kawo, da ikon Allah za mu zo mu ɗauki wayannan matsaloli daki-daki mu yi bayani a kansu. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan halƙoƙi su zamanto dalilin shiriyan matasanmu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.